Hukumar gudanarwar gidan talabijin na al'umma da ke Gusau ta shirya kwarya-kwaryen taro domin gode wa Allah bisa kwashe kimanin shekara ɗaya tur suna tafiyar da ayyukansu. Da yake jawabi a lokacin taron, manajan daraktan hukumar Malam Bashir Sanda Gusau ya bayyana nasarorin da aka samu kawo yanzu da suka hada da gabatar da labarai a lokuta daban-daban da kuma yaɗa shirarwa har kimanin 14. Ya kuma bayyana wasu ƙalubale da hukumar ta fuskanta da ya ce tuni an shawo kan mafi yawancinsu.
Da muka shekarar nan guda, sai na ga ya kamata a ce akalla ko da abokan aiki mun kira, mun taru, mun gode ma Allah. Da muna ganin a wannan kamar ba zai yiwu ba, gashi Allah ya tabbatar da shi. Da muka fara, wasu na ganin ba za mu iya ba, kuma saboda suna hangen kalubalen ne. Allah ya taimake mu. Sun ce ma ko ɗaya ba za mu je ba, Allah ya sa muka je wani ɗaya. Wasu sun ce da wahala mu wata 3, Allah ya sa muka wata 3. To gashi mun shekara ɗaya, kuma da ikon Allah za mu ci da rayuwa har abin da Allah ya so.
Malam Bashir Sanda daga nan ya gode wa takwarorinsa na shugabannin kafafen yada labaru da ke aiki a jihar Zamfara, musamman ma babban manajan tashar NTA Gusau Malam Sani Muhammad Bunza, bisa gudunmuwar da ya bayar, wanda ya ce da shawarwarinsa ne hukumar ta kahu. A cikin jawabansu mabambanta, babban manajan hukumar talabijin na ƙasa da ke Gusau Malam Sani Muhammad Bunza da babban manajan gidan rediyon Pride FM Malam Mujtaba Ramalan Bello da babban manajan hukumar rediyo da talabijin na Gamji da ke Gusau Alhaji Sale Kuriya sun bayyana fata alheri ga hukumar.
Tun daga farko akwai lokacin da ma nake ce mishi, "Kai MD, ka je on air kawai, ka bar ma Allah komai." Sannan akwai lokacin da yake cewa, "To, StarTimes ya za a yi?" Na ce, "StarTimes muna da staff a headquarters, Ahmed amma Gusau ne, zan haɗa ka da shi." Akwai lokacin ma in zai iya tuna, na ce mishi, "MD, ko ba ku yi wasu za su zo su yi."
Wannan tasha tana ba da gudunmuwanta kamar sauran tashoshi, kuma muna fatan alheri yadda Allah ya sa aka fara lafiya, Allah ya sa a ɗore da yin haka.
Don duk abin da hake yi yana da kyau kai abin da mutane suke buƙata da abin da mutane za su sha'awa a kai. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya tallafa ma wannan gidan talabijin Al'umma TV da sauran kafofin yatsa labarai ɗinmu da ke wannan jiha.
Shugabannin dukkansu sun yi alkawarin ci gaba da yin aiki tare domin ganin cewa harkar yada labarai ta samu gagarumar nasara a jihar Zamfara, tare da yin kira ga dukkanin 'yan jarida da ma'aikatan gidajen rediyo da talabijin a wannan jiha da su taimaka domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara. Daga Gusau, Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.